Ko kun san yadda za ku yi amfani da feature na favorite wanda zuwa yanzu yana cikin WhatsApp ɗinku? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don ganin yadda za ku yi amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. A bidiyon mu da suka gabata, mun gabatar muku da wani sabon feature wanda WhatsApp suke ƙoƙarin kawowa, wanda ƙari ne cikin features ɗin da suka kawo na filters, wanda zai bayyana wa mutane inda za su yi categorizing chats ɗin mutum zuwa groups daban, chats daban, unread messages daban, wanda a bidiyo ɗin muka yi muku bayani cewa za su kawo muku feature ɗin favorite a cikin waɗannan filters ɗin. Zuwa yanzu dai sun kawo shi cikin WhatsApp ɗin mutane domin su fara amfani da shi. Sai dai mutane da yawa na san ba su waye ta yadda za su yi amfani da shi ba. Zuwa yanzu a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayanin yadda za ku yi amfani da shi. Ku biyo mu don ganin yadda za ku amfane shi.
Da fari dai, kamar yadda kowa ya sani, a cikin WhatsApp wannan abu yake, kuma a wajen filter yake. So da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ne. Bayan mun shiga, daga saman nan akwai inda yake nuna filter, wanda a da idan mun tuna akwai all ɗin nan, akwai unread, sannan akwai groups, amma babu favorites ɗin nan. Sai zuwa yanzu, kamar yadda muka faɗa, suka sauko shi cikin WhatsApp ɗinsu bayan sun gama testing ɗin shi, wanda kuma zuwa yanzu mun gano cewa a iya business WhatsApp suka saki wannan update ɗin. Zuwa yanzu bai zama available ga masu amfani da normal WhatsApp ba. To shi yadda ake amfani da wannan favorites ɗin, ba wai su za su saka maka wanda kuke chat da shi kullum saka maka shi a favorite ba, domin zai iya yiwuwa kuna chatting da mutum kullum amma baya daga cikin favorites ɗinka. To kawai mutum ne yake adding waɗanda yake ganin sun cancanta su zama a cikin favorites ɗinsa, sai ya danna shi. Idan ya danna, za su ce ka saka su. Idan ya saka, za su nuna maka contacts ɗinka gaba ɗaya, sai ka shiga ga frequent contacted, waɗanda kuka yi magana da su a baya-baya, su ne na farkon nan. Za su ce idan a ciki akwai wanda za ka saka, in kuma babu to za ka sauka zuwa wannan ɗinka, normal contacts ɗinka, sai ka je ka zaɓa a ciki. To misali bari mu sa a ce in zaɓi wasu, misali ga su nan, misali sai in adding ɗinsu. To kun ga gaba ɗaya a chats ɗin da suka fito a nan iya waɗanda na yi adding ne. Kun ga kenan idan ina so in yi chatting da iya su, to kawai zan zo nan gurin ne. Idan na zo kawai da iya su zan yi chat, ba zan yi chat da kowa ba. Kaga kenan zan iya taƙaita chat ɗina zuwa iya waɗannan mutanen, a ce su kaɗai zan yi chatting da su. In na zo nan babu wani message ɗin wanda zai shigo min gurin nan matuƙar baya cikin waɗannan waɗanda na zaɓa ɗin. Idan kuma ina so in yi adding, to zan yi amfani da wannan ne, abin da aka rubuta, na san za ku gan shi ya yi blurring, manage favorites ne. To idan na danna zai sa min idan ina so in cire. Kun ga abubuwan nan da suke gefe, a wannan alamar gogewa ne, wannan kuma alamar matsawa. To misali in ina so in matsar da shi in mai da shi wani ɓangare daban, sai in mai da shi. Misali idan ina so, kun ga na jawo na mai da shi ƙarshe, in kuma farko ne na dawo da shi farko, in kuma gogewa ne na goge, ga shi nan, in ma cirewa zan yi gaba ɗaya. In kuma adding ne sai in danna add favorite, zai ƙara kawo min gurin nan, sai in ƙara adding wasu. Shi dai wannan hanyar da ake amfani da waɗannan favorites ɗin kenan. Fatan za ku ji daɗin amfani da wannan feature tunda zuwa yanzu ya ƙaraso gare ku. Sannan ana amfani da shi a wajen calls ma. Idan ka danna calls zai nuna maka wajen call, za ka iya saita favorites ɗinka a nan gurin. Idan ka danna wannan favorites ɗin zai nuna maka mutanen da kake so ka dinga waya da su. To idan ka zo ka zaɓi mutum, misali ka yi adding ɗinsa, zai fito a wajen kiran ka. Kaga kai tsaye kana zuwa wajen call kawai kira za ka danna masa direct zai tafi ba tare da ka je kana nemo shi a cikin contacts ɗinka ba. Wannan kenan.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma na sharing. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook, ko shafinmu na Instagram, ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mun gode.